Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakaran da Allah ya nufa da cara, wanda marubuciya Nuslove ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ihu ta fara yi, hakan ya sa Dr. Umar ya fara saita nutsuwarsa. Yana ɗagowa saitin fuskarta. Ya sa ɗan yatsansa a baki yana faɗin, "Ya isa, it is me." Ya furta hakan yana mai da sumar kanta baya da ta fito mata ta goshi. Wani irin mugun takaici ne ya kama Mira lokacin da ta ji muryarsa ta doki dodon kunnenta. A tunzure ta ce, "It is you, who? Waye kai?" Ta furta hakan tana ƙoƙarin ture shi. Riƙo ta yi sosai ya ce, "Wai mafarki kike ko me? Na ce miki ni ne, kai wa?" Mira ta furta hakan tana tsare shi da ido. Kawar da kai yana ɗan ciza lips ya ce, "Mijinki." ‘Yar dariyar takaici Mira ta ce, "Miji? Yaushe ka zama mijin nawa? Ni dan Allah ka ɗaga ni idan ba so kake na suma ba. Duk ka ɗora min nauyinka a kaina, mutum ko tausayi babu." Dawo da kallonsa ya yi kanta, ya yi ƙasa da kansa sosai, hancinta da nasa suka tokare da juna dukkaninsu. Sun zuba wa junansu ido. Cikin kasala ya ce, "Haƙƙinki zan baki, I know shi kike buƙata, shi yasa 2 days ɗin nan kike shigar da kika ga dama." Buɗe baki Mira ta yi da niyyar magana. Kawai ya hana ta damar haka. Ƙwacewa ta fara yi, Dr. Umar ya ƙi ya ba ta damar hakan. Gabaki ɗaya yana birkita mata tunani. Saboda wasu abubuwa da suka fara zarta tunaninta, duk da hakan bata fasa ƙoƙarin ƙwatar kanta ba. Har lokacin da Dr. Umar ya yi nufin tarawa da ita, a nan Mira ta haukace masa sosai, tana kai masa cizo da yago. Duk ta hargitse kamar sabuwar kamu, musamman da sumar kanta ita ma ta hargitse. Kukan da Mira take masa ne ya tsananta har ya cike masa kwanya. Duk yadda ya so yi mata ta ƙarfin tsiya kasawa ya, hakan ya sa ba don ya so ba, sai don ya samu lafiyarsa ya tallafo ta. A hankali kamar ba Dr. Umar ɗin ba ya ce, "Mira, ki manta maganar baya, ki fahimci cewa ke ɗin matata ce. You are my wife, ki bar ni na sauke haƙƙin da ya rataya a wuyana na aure. Kin ji?" Ya yi maganar. Tashi Mira ta tana matsawa can gefen gado ta ce, "Na manta fa ka ce saboda kana son biyan buƙatar ka shi yasa kake son na manta." Tasowa Dr. Umar yana ƙoƙarin riƙo ta ya ce, "No Mira, ba abin da kike tunani ba ne, kawai haƙƙinki zan saukar miki." "Haƙƙina ko naka? An ce maka ina buƙata ne, ya Umar?" Shiru Dr. Umar ya yi, duk ya fara ƙosawa da yadda yake zubar da ƙimarsa gaban ƙaramar yarinya. Hakan ya sa ya fusgo ta gare shi yana tsare ta da ido ya ce, "Ke an gaya miki ba zan iya ƙwatar haƙƙin nawa ba ne? Sadaki fa na biya, ba kwartanci zan yi ba." Fuske riƙon da ya mata ta kafin ta ce, "An zo wajen. Dama na san abin da ya kawo ka kenan, bari ka ji ya Umar. Wannan jikin nawa da kake gani ba zan taɓa ba wa mutumin da baya ƙaunata ba, wanda baya so na kwata-kwata ba. Jikin nan an yi shi ne saboda wanda ya dace ya mallake shi." Ran Dr. Umar ne ya fara ɓaci, kamar ya kifa mata mari haka yake ji. Ya ce, "Saboda ina bin ki ta lallami shi ne za ki kawo min iskanci? Mene ne a jikin naki ma da kike wani kame shi? Ga mata nan kala-kala kamar pure water, sai wadda nake so zan samu." Mira na sauka kan gadon ta ce, "Ka san da su ka tsaya kan ƙwaila jaririya? Me ya hana ka ɗebo su tunda sauƙi ne da su?" Tashi shi ma Dr. Umar yana zuƙe zip ɗin shi. Cikin tsantsar ɓacin rai ya ce, "Watch and see. Zan yi mugun baki mamaki a gobe-goben nan. Zan tabbatar miki da cewar ni ɗin nan na wuce class ɗinki, sai big girls. Irin sai big girls, ba ke ba 'yar ƙauye." Ya ƙarasa magana yana ficewa a zuciye, haɗi da banko mata ƙofar da ƙarfi. Zamewa ƙasa Mira ta yi ta ɗora hannunta a kai haɗi da fashewa da kuka. Ko kaɗan ba za ta ce ga dalilin kukan nata ba. Saboda ɓacin ran da yake ciki ya sa shi jin abin ma ya fita a kan shi. Don haka yana zuwa ɗaki ya wuce toilet ya yi tsarki. Bayan ya gama ya dawo ya sauya kayansa kafin ya haye gado ya kwanta, gaba ɗaya haushi da tunanin Mira na danƙare a ransa. Yana jin takaicin yadda ya je yana lallamin ƙaramar yarinya tana ja masa aji. Juyi ya yi yana tunanin shawarar da zai yanke.
Za ta sha mamakinsa kuwa, da haka bacci ɓarawo ya sace shi. Tun da abin nan ya faru a tsakaninsu, Dr. Umar bai ƙara bi ta kan Mira ba saboda baya son duk wata ƙofa ta raini ta shiga tsakaninsu, musamman da ya san ta fahimci abin da ya je nema wajenta bai samu ba. Saboda gujewar faɗawa yanayi ma, ko kaɗan bai cika kallon inda take ba, sai abin ya kai shi maƙura zai ɗan saci kallonta a fuske ya ɗauke idonsa. A ɓangaren Mira kuwa sosai ta sake kama kanta, ita ma ba ta son abin da zai haɗa ta da shi, domin tattalin budurcinta da take tana fata a ce ina ma soyayya ce ta kawo shi ba buƙata ba. Da kuwa tabbas a shirye take da ta faranta masa rai har sai ya ji ya gamsu. Amma da ta tuna cewa bai taɓa nuna yana son ta ba bare ta ga hakan a aikace, ya sa ita ma ta yi watsi da lamarinsa. Ko yanzun ma kallon jarkar da ta gama yi wa Abba addu'o'i ta yi tana ƙoƙarin rufewa a ranta. Fata take Allah ya kawo ƙarshen wannan ciwon na Abba. Bayan ta gama rufewa ne ta fito hannunta riƙe da jarkar. Yana zaune a falo kan kujera. Ya baza wasu takardu yana cikewa, ɗan satar kallonsa ta ta ɗauke kai. Nan ta yi hanyar waje, hakan ya ba shi damar ɗagowa yana bin bayanta da harara. Ƙwafa yana ciza lips, nan ya yi murmushin da yake ɗauke da ma'anoni, tashi ya haye samansa da sauri ya ɗebo invitation card a ɗakinsa ya dawo falo. Mira na zuwa wajen Abba da yake zaune shi kaɗai ta ƙarasa da murmushi ta miƙa masa jarkar. Karɓa Abba ya yana buɗe baki, a hankali sound ɗin magana ya fara fitowa, sai dai ba a jin me yake faɗa. Da murna Mira ta ce, "Abba, kamar kunne na ya ji magana na fita." Ɗaga kai ya yi da farin ciki, shi ma abin da yake son faɗa shi ne Allah ya miki albarka. Sai dai maganar ba ta fita sosai. Daɗi ne ya kama Mira saboda ganin canjin ciwon Abba da ta yi, tana faɗin, "Alhamdulillah Abba, insha Allahu nan ba da daɗewa ba za ka samu lafiya. Dama ciwo a take yake samun mutum, sauƙi kuwa sai a hankali." Shi ma Abba da murnar ya fara gwarancin nasa da ba a fahimtar me yake faɗa. Suna cikin wannan yanayin suka ji alamar tahowar mutum. Suna juyawa baya suka hango ashe Dr. Umar ne. Ga mamakin Mira sai ta ga fuskarsa cike take da murmushi sosai tamkar wanda aka yi wa albishir. Saɓanin kwanakin nan da take ganin yana saka fuskar shanu. Har ya ƙaraso wajensu bai daina fara'a ba, ya jawo kujera ya matso kusa da su ya zauna yana kallon Abba ya ce, "Alhamdulillah Abba, sauƙi ya fara samuwa, Allah ya baka lafiya." Girgiza kai Abba yana murmushi sosai. Mira na ganin haka ta yi nufin miƙewa don ba su waje. Da sauri Dr. Umar ya riƙo tattausan hannunta, hakan ya sa ta kalle shi da mamaki. Take idanunsu ya sarƙe da juna. Dr. Umar ne ya saurin kawar da nasa idon saboda Abba na wajen. Yana ɗan cije lips ɗinsa ya kalli Abba da ya kawar da kansa. Ya sake kallon Mira bayan ya sakar mata hannu ya ce, "Ya za ki tafi kuma bayan baki tsaya mun sanar da Abba abin da muka tattauna ba?" Sai lokacin Abba ya juyo gare su yana duban su a tsanake. Yayin da Mira ta koma kan kujera da mugun mamaki, ita kuma wacce magana ce suka tattauna da shi? Domin a iya saninta tun daren da ya lallaɓa ɗakinta ba su sake musayar yawu da shi ba. Dr. Umar ne ya katse musu shirin yana kallon Abba ya ce, "Abba, tun satin da ya wuce Mira ta takura min da zancen wata." A firgice Mira ta kalli Dr. Umar yayin da Abba ita kuma yake kallo. Dr. Umar na ganin tana neman ɓata masa plan ɗinsa ya ce, "Shi yasa na ce miki ba zan yarda da yarinyar ba. Kika ce sai na aure ta, ai taimako ne. Sai dai kar a faɗa wa Abba saboda zai iya hanawa, ni kuma na ga cewar maganar aure ai dole Abba ya sani." Kan Mira ne ya ƙara ƙullewa, hakan ya sa ta dubi Abba ta ga ita yake kallo, fuskarsa ba fara'a. Take hawayen takaici ya fara zubo mata. Nan ta sa gefen hijab ɗinta tana gogewa. Wannan kukan nata ya ƙara ba wa Dr. Umar ƙwarin gwiwar faɗin, "Ka gani ko Abba, bari dai na maka bayani filla-filla. Mira ta haɗa ni da yarinya. Ana ce, kuma ana ce da ita Salma, abokiyar karatunsu ce. Ana shirin bikinta bai fi saura sati guda ba ita da mijin da za ta aura. Aka je yi musu gwajin jini, ashe dukkaninsu AS ne. Ga shi yarinyar marainiya ce, tana shan wahala a wajen ƙanin ubanta. Auren da za ta yi shi ne take fatan samun sauƙi. Dalilin gwajin nan ya sa saurayin da za ta aura ya ce ya fasa, saboda ana kyautata zaton za su iya haifar yara masu sikila. Wannan abin ya tayar da hankalin ita Salman da Mira. Haka ta zo ta same ni tana faɗa min yadda abin ya faru, ta ce mu rufa wa waccan yarinyar asiri na aure ta, saboda ni jini na AA ne, babu matsala. Na yi ƙoƙarin zamewa da shawarar da ta kawo, ta dinga kawo min ayoyi da hadisai na nuni da mahimmancin taimako.
Ni dai na ce mata ba na son su samu saɓani a zamansu na tare. Ta ce wannan babu matsala. A taƙaice dai Abba da gudunmawar da ya kai har sai da ta sa aka buga IV ɗin bikin nan. A maimakon a ɗage bikin, sai bikin ya juye kaina. Yanzu ya rage bai fi 3 days a yi ba. Ta buƙaci a sanar maka hakan a ƙurarren lokaci domin ba ta so kai ka hana. Don tausayin yarinyar take sosai. Tunda Dr. Umar ya saki baki yana sharara ƙarya, Mira ta saki kunnuwa da ido da hanci da leɓɓa. Tana sauraron kalaman Dr. Umar da mugun mamaki. Yayin da shi kuma Abban mamakin yarinyar yarintar Mira yake ƙarara. Kallon su kawai Dr. Umar ya yi yana jiran ya ga abin da zai faru. Dukar da kanta Mira ta yi tana ƙoƙarin share zazzafar ƙwallar da ta gangaro mata. Ta ji Abba na kakarin magana. Hakan ya sa ta ɗago da kanta, hawaye bai daina taruwa a idonta ba, ta ji maganar Dr. Umar ta katse su da faɗin, so yake ya tambaye ki abin da na ce. Haka ne? Ya ƙarasa maganar muryarsa na sarƙewa sakamakon juyowa da Mira ta yi ta kafe shi da ido. Kawar da kansa ya da sauri yana ɗan yaƙe fatarsa. Yana ɗan yaƙe fatansa a ce Mira ba ta rusa masa duk shirinsa ba. Juyowa Mira ta yi tana kallon Abba, hawaye na kwarara a kan kumatunta. Ta ƙara gefen hijab ɗinta ta goge tana ɗaga kai, muryarta na rawa ta ce, "Haka ne Abba." Ta ida maganar haɗi da fashewa da kuka, ta miƙe tsaye da sauri ta bar musu wajen. Hakan ya sa Abba ya kalli Dr. Umar da sauri, yana jin a ransa kamar bai yarda da maganganun Umar ɗin ba. Ganin hakan ya sa Dr. Umar ya nuna fuskar damuwa ya ce, "Ka gani ko Abba? Ita ce nan ta ce na yi, kullum idan za ta min magana sai ta zubar da hawaye, na rasa wani irin tausayi gare ta." Ya ƙarasa maganar yana yatsuna fuska. Sam Abba ya kasa fahimtar su biyun. Yana so ya gaskata, wata zuciyar na ƙaryata abun. Gaba ɗaya ya ɗaure masa kai, hakan ya sa bai nuna wata alamar komai ba. Ya miƙe tare da wucewa ɗakinsa. Dafa goshi Dr. Umar ya haɗi da sauke ajiyar zuciya kafin shi ma ya tashi ya wuce falo. Tana kan kujera sai sharar ƙwalla take, ta ji alamar shigowarsa. Hakan ya sa ta tashi, a zuciye ta fara magana ta ce, "Meye dalilinka na yin ƙarya da ni?" Kallon ta yayi ya watsar yana shirin hayewa sama, ta bi shi da sauri tana cakumo gaban rigarsa ta ce, "Saboda kana son ƙara aure sai ka haɗa ƙarya da ni, dole sai da ni za ka yi auren? Idan kana da ra'ayi, hana ka zan yi?" Tallafo kumatunta yayi yana kallon ƙwayar idonta ya ce, "Daman ke wace ce da za ki hana ni yin aure? Matan da aka yi auren soyayya da su ma ana musu kishiya, bare ke da babu ɗigon son ki ko kaɗan a raina." Wani irin ɓacin rai ne ya sake kama Mira. Ta sa hannayenta biyu tana dukan faffaɗan ƙirjinsa ta ce, "Cewa ne dama ka so ni? Kawai na ce me yasa za ka yi ƙarya da ni?" Ta ƙarasa maganar kuka na cin ƙarfinta, ba ta san dalili ba. Gaba ɗaya ta shiga tashin hankali. Turar da ita gefe ya yi, saura kaɗan ta faɗi, ya sa hannayensa ya tallafo ta, nan idonsa ya sarƙe da juna. Suna yi wa junansu kallon kallo sai da suka kwashe kusan 3 minutes a hakan kafin Dr. Umar ya ƙara jawo ta da nufin ta gyara tsayuwarta, sai ji ya yi ta faɗa ƙirjinsa. Bai san lokacin da ya saki numfashi ba dalilin jin ta da ya yi. Da sauri kuwa ya matsa da ita gefe yana kama kafaɗarta da duka hannu biyunsa. Ya kalle ta up and down ya ce, "Cikin ɗayan biyu, ki fara shirin barin gidan nan ko kuma ki shirya zama 'yar aikin matata wacce ta kasance zaɓin raina, kin gane?" Bin hannayen nasa da ya riƙe mata kafaɗu ta yi. Take ta sa nata hannun ta turar da nasa gefe tana kallon sa sosai ta ce, "Ba sai ka sanar da ni hakan ba. Ni na san abin da ya dace da ni na yi." Ta ƙarasa maganar haɗi da bar masa wajen tana masa bye bye da hips ɗinta. Ɗan busasshen yawu Dr. Umar ya haɗiye yana lumshe idonsa kafin ya sama yana danna wayarsa. Kiran Sadiq ya sai da ta kusan tsinkewa kafin ya ɗauka. Dr. Umar ya ce, "Ina ka shiga ne ina ta faman kira?" Dr. Sadiq da ke cike da haushinsa saboda wannan auren da ya rikito wa kansa. Da ya rakito wa kansa ya ce, "Yanzun fa ka kira, ko ka yi wani ne bayan shi?" Ɗan murmushi Dr. Umar ya yi ya ce, "Ya kamata mu haɗu mu tattauna duk abubuwan da za a yi a event." Dr. Sadiq ya ce, "Shi kuma wannan auren har da event za a yi?" Dr. Umar na zama a gefen gadonsa ya ce, "Kana yin abu kamar kana manta abin da ya faru a baya. Ka sani sarai na ce maka wancan auren da na yi ba auren so ba ne. A lokacin da zan yi auren zaɓin raina, lokacin za a tabbatar da biki ne.
Shiru Dr. Sadiq ya tabbas ya tuna yadda suka yi a lokacin bikin Mira. Shi gaba ɗaya tausayin yarinyar yake, shi yasa baya goyon bayan Umar ɗin ya ƙara aure, domin ya fuskanci matar da zai aura ma idonta a buɗe yake. Hello, kana ji na kuwa? Dr. Umar ya furta hakan. Dr. Sadiq ya ce shi kenan, zuwa gobe za mu haɗu. Okay, thanks. Dr. Umar ya furta hakan kafin suka yanke wayar. Matsawa jikin fulo ɗinsa ya yi ya kishingiɗa yana mai lumshe idonsa. Tunowa da duk abubuwan da ya faru yake, yadda aka yi ya amince da tayin Salma. Tun daren ranar da Mira ta yi masa wulaƙanci ya sha alwashin sai ya ba ta mamaki. A washegarin ranar yana zuwa ofis Salma ta shigo, lokacin ta ci kwalliya sosai, kayan jikinta sun kama ta. Tana zuwa ta durƙusa masa tana sanar masa an takura mata a gida, ya taimaka ya aure ta kafin a aurar da ita ga wanda ba ta so. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.